Alkiyama atiyatun zata zo, la raiba fiha, ba kwankwanto ba shakka a ciki cewa wata ran sai an waye gari mun je alkiyama. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma haka Allah subhanahu wataala yana rayar da wanda ke cikin kaburra. Wannan malam yana nihin cewa idan ka kare tahiyya, zaka iya zo da wannan bayani, duk da sanadin bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Malai ce sai ka fara Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai salati akan Annabi Muhammad. Salatin Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam shine yawaita albarka, yawaita albarka. Amma salatin Allah akan bayin Allah shine Allah ya yafe maka zunubinka. Idan Allah ya maka salati, to ana nihin Allah zai gafarta maka kurakuranka ne. Amma salatin Allah da manzon Allah to abu ne wanda Allah yana karawa Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja ne da kuma watan kamala ta cika, wanda ba wanda za a kwatanta da shi a duniya ya zamanto yayi kawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, saboda dan gata ne na Allah subhanahu wataala. Wa ala ali Muhammad, kuma kai salati akan iyallan Annabi Muhammad. Iyallansa shine family kinsa, matansa da 'ya'yansa, su ne iyalin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Warham Muhammadan, ya Allah ka jikan Annabi Muhammad, wa ala Muhammad, kuma ka jikan iyallan Annabi Muhammad. Wa barik ala Muhammadin, ka ƙara kai albarka wa Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, kuma ka dada albarka kan zuriyar Annabi Muhammad, kama sallaita, kama da kai salati, wa rahimta, ka jikai, wa barakta, kai albarka ala Ibrahim, akan annabin Allah Annabi Ibrahim. Wannan siga kun ga an ƙara warham Muhammadin wa ala Muhammad ko? Wannan siga ce wadda al-Imam Hakim ya fitar da ita daga cikin al-Mustadrak. A wata riwaya babu warham Muhammad, zaka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin ko? Da ruwayar Umar dan Khattab kenan radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Duk wanda kai to ka more salati, wannan shine salatin manzon Allah. Kama sallaita wa rahimta, kamar da kai salati kuma kai jikai, wa barakta, kai albarka ala Ibrahim, akan Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, kuma kai albarka akan yallan Annabi Ibrahim, fil alamin innaka Hamidul Majid. A cikin ta da kai Allah kai ne wanda ake gode ma, sannan kuma kai ne watan majid wanda yake da girman gaske. Summa Allahumma salli ala malaikatika, haka ne Allah ka ƙara salati akan mala'ikunka, kai salati akan mala'ikunka, wal muqarrabin, da makusanta. Su waye makusanta? Su waye makusantan Allah? Eh, bayin Allah. Wannan zikrul khas ne ba'da al'am. Mala'ikun ne yake nihi, ana nihin mala'iku ne har yau, saboda sun fi kowa. Suwa yake cikin sama? Mala'iku kenan, suke kusa da wa? Da Allah subhanahu wataala, al-muqarrabin. Kuma shine Allah ya wani subhanahu wataala yake cewa hadisin da manzo yake cewa wanda yake karanta Qur'ani to ma al-kiramil barara, ma sifatul kiramil barara, yana tare da mala'iku masu dimbin girman daraja. Wannan su ne al-muqarrabun ko? Kuma daga cikin ana ce al-muqarrabun hayyo wanda Allah zai kusantar da su na daga annabawa da kuma bayun Allah nagartattu. Idan aka wayi kiyama kuma za su kasance muqarrabina. Allah ya sanya mu a ciki. Wa ala anbiya'ika, wannan shi zai nuna cewa muqarrabina kin da malai yake nihi nan mala'iku yake nihi, ba annabawa ba. Kai salati kuma akan annabawanka, wal mursali, da manzanni, annabi 10,000 da wani abu ko manzanni 313, kamar da al-Imam at-Tabari da Qurtubi suka kawo. Wa ala ahli ta'atika, da kuma ma'abuta da'a ka masu maka da'a, ma'ana kai musu salati ka gafarta musu kurakuransu, masu maka da'a ka gafarta musu ajma'ina baki ɗaya. Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta min, wali walidayya, ka gafarta wa mahaifana, wali a'immatina, kuma ka gafarta mu jagororinmu, wali man sabaqana bil imani, da wanda suka gabace mu ta hanyar imani, tun daga kan sahabban Annabi Muhammad. Maghfiratan azma, gafara mai girma mai ƙarfi kware da gaske. Kaga wannan ka roƙa maka kanka Allah ya gafarta maka, ya gafarta mahaifanka, kuma ya gafarta wa jagorori. To waye jagorori yake ni hal? Na'am, Suwaye jagorori? In aka ce jagora, eh, wanne daga cikin shugaban ne? Ana nihin malamai. Magana ta gaskiya, ana nihin malamai ne. Ina ba ta mun fahimta. Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa wa atiullaha wa atiur rasul, sai ce wa ulil amri minkum, ko ya ce ulul amri minkum su ne malamai, sannan shugaban ne na hukuma wanda ake dorawa. Su ne malamai, su ne ke gaba. Shi sai duk al'ummar da babu malamai a cikin ta matacciyar al'umma ce. Ko kun fahimta? To Allah ya ƙara wa malamanmu albarka. Waliman sabaqana bil imani, da wanda suka rigaye mu ta hanyar imani. Su waye? Su Abubakar Siddiq ko su Umar dan Khattab, su Uthman bin Affan, su Ali bin Abi Talib, su Zaid bin Haritha, su Abdurrahman bin Auf, Abi Dharr al-Ghifari, Aba Hurairah ko Abdullah bin Sallam. Wannan sahabban annabi kenan. Mun fahimta? Sun rige kowa imani, kuma wanda ya fara musulunta a duniya mata ce. Duk duniya gaba ɗaya a fara shiga musuluncin nan mace ce, Khadija radiyallahu anha wa ardaha, Allah ya kara mata yarda. Ina ma Allah ya baka mace kamar Khadija, ai ka more rayuwa. Khadija ai duniya ce, Khadija duniya ce. Ka san ko cikin matan ba akwai mata ko? Ku samu mace kamar Khadija, malam. Na'am, cikin Abubakar shine ya fara musulunta cikin maza kware da gaske. Cikin yara matasa Ali bin Abi Talib, cikin bayu kuma Zaid bin Haritha. Wannan su ne suka fara shiga musulunci a duniya. Allah ya kara musu yarda, kuma Allah ya hada mu da su. Ga mu a aljanna tare da su Abubakar Siddiq, muna ta kar ka la ilaha illallah. Allah ya kai. Akwai bayani, malam Jabi. Ga kaga Abubakar Siddiq radiyallahu an, siddiqul umma, cikin aljanna kuma ƙarƙashin yardar Ubangiji subhanahu wataala, ba a hushi da ku. Allah ka samu wanye lafiya. Allah ka ba mu aljanna dan rahmaka ba dan ayyukan mu ba.
Amin.
Magfiratan azma, gafara mai ƙarfi, gafarar da in shi kuma Allah in ya gafarta maka bai waiwayawa. Idan kai wa Allah laifi ka roke sa gafara, in ka sake wani ka roke shi gafara, baya dibin wancan laifi. Ko kun fahimta? Allah muna maka godiya. Kace kuma Allahumma inni as'aluka, ya Allah ni ina roƙonka, min kulli khairi, daga kowane irin alkhairi, min kulli khairin, kowane irin ɓangaren alkhairi, sa'alaka minhu Muhammadun nabiyyuka sallallahu alaihi wasallam, wanda annabinka annabi Muhammad ya roƙe ka. Duk wani alkhairi da manzon Allah ya roƙa, ya Allah ni ma ina roƙonka ka sada ni da wannan alkhairi. Wa a'udhu bika min kulli sharrin ista'azaka minhu Muhammadun nabiyyuka sallallahu alaihi wasallam, kuma ina neman tsarinka ka tsaye daga duk sharrin da annabinka annabi Muhammad ya roƙe ka kariya daga gare sa. Kaga ai ka kare duk alkhairin duniya ka roƙa wa kanka, domin ba wani abu wanda Allah manzon Allah ya bari. Annabi ya roƙa mana Allah ya ba mu kuɗi, ya roƙa mana Allah aljanna, ya roƙa mana lafiya, ya roƙa mana kwanciyar hankali, ya roƙa mana zaman lafiya, ababe da dama manzon Allah ya roƙa mana. Sannan kuma duk abin da ya kamata manzon Allah ya roƙi Allah kariya, annabi ya roƙa. To sai ka roƙi Allah kai ka haɗe gaba da duk wani alkhairi da annabi ya taɓa roƙon Allah da shi, to kai ma kana roƙon Allah ya sada ka da shi, sharrin kuma Allah ya kare ka. A shi kaga wannan ba karama addu'a bace, duk da kasancewar yinta a cikin sallah a ce ba abin nan kai ana buƙata, amma ba dole bace. Ina ba ta mun fahimta, mustahabbi ne ko mustahabbi ne. Allahumma ighfir lana, ya Allah ka gafarta mana ma qaddamna, abin da muka gabatar na baya. A sai yanzu in aka ce a bincika tarihin baya bai kyau ko? Wasu tarihi in za a bincika baya ba zai yi kyau ba. Shi yasa Allah ya ce musu habi afallahu amma salaf, Allah ya yafi duk abin da ya gabata. Shi Allah in ya tashi yayiwa gaba ɗaya yake abun nan yake formace kin memory ka ta zunubi, sai a shahi ta gaba ɗaya, ba abun da zai saura. Wannan wa rabbuna ghafur kenan. Wallahi duk yadda Allah zai yi dan mu shiga aljanna, Allah ya yi mana. In kaga mutum bai shiga aljanna ba, malam Jabir, shine bai so ba kawai. In kaga mutum bai shiga aljanna ba, to bai ne shiga ba ne. Amma duk wata hanya da ya kamata ka samu ka dace da aljanna, wallahi Allah ya nuna wani kaita. Allah muna maka godiya akan wannan ni'ima. To sai mutum ya ce Allahumma ighfir lana ma qaddamna, ya Allah ka gafarta mana abin da muka gabatar na zunubai, wa ma akharna, da kuma abin da muka jinkirta, abin da ba mu yi ba ma za mu yi nan gaba, Allah ka yahe muna. A ga wannan shi ake ce ma riga kai kenan ko? Riga kai, abin da za mu yi nan gaba ma Allah ka yahe muna.
Wama asrarna, da kuma abunda muka ɓoye, laihin da muka yi a ɓoye. Wama a'lanna, da abunda muka bayyana. Kasan bayyana laifi mummuna abu ne a cikin musulunci, ba mun karanta a cikin arbar ba sai mun ƙara maimaita ba. Da haka bayyana laifi musiba ce. In kaga kuma al'umma tana bayyana laifi, zinubi a cikin ta, to alama ce cewa Allah ya kusa halakar da su, ma'ana Allah zai musu azaba. Kuma azabar Allah fa ba dole sai an turo muku girgije da ruwan zafi ba, a'a, wallahi sai Allah ya turo muku ta annoba, sai Allah ya baka dan da bai maka ladabi. Azaba ce ko ba azaba ce? Sai a baka matar da za ta dinga gasa maka aya a hannu, kaga baka da natsuwa sai ka zo gunta, kuma in ka zo baka da kwanciyar hankali. Kuma sai Allah ya tankure maka wasu wurare, azaba ce. Allah ta wurare da dama yake azabtar da mutane. Wa ma a'lanna, da abin da muka bayyana, wa ma anta a'lamu bihi minna, da kuma abin da kai Allah ka san shi na laifi ne a wajen mu. Ya Allah, duka gafarta mana. Rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu a wannan duniyar kyakkyawa, wa fil akhirati hasana, kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira, wa qina azaban nar, ka tsare mu da azabar wuta. Mun karanta a tafsirin Bakara cewa duk wani alkhairi na duniya in mutum ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, to ya roƙa maka duk wani alkhairin duniya da alkiyama, kuma ya roƙi Allah ya karsa duk wani sharrin duniya da alkiyama. Shi yasa shawara dan uwa, kakkai wasa da rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, kakkai wasa da ita. Zaka ji daɗi duniya kuma ka ji daɗi gobe alkiyama. Allah ya sa mu ji da wannan daɗin. Da mu mallu suka ce mutane kashi huɗu a duniya, duka duniya gaba ɗaya mutane kashi huɗu ne. Akwai wanda min aljannati ila aljanna, akwai wanda min an-nari ila aljanna, akwai wanda kuma min aljannati ila an-nari, kuma akwai wanda min an-nari ila an-nari. Allah ya kare. Akwai wanda shi min aljanna ila aljanna ne, nan duniya Allah ya ba sa, gashi ya ci abinci mai kyau, ya sha mai kyau, cikin gida mai kyau, ga uban mota, kuma ga mata ya tara, ga kuɗi, bai da matsalar komi. Sannan kuma duk da haka nan wallahi azumin Litinin da Alhamis bai huce sa. Ga azumin Litinin da Alhamis, ga qiyamul layli, ga ziyarar likita, ga taimakawa marayu, ga taimakawa miskinai, ga biyan bashi ga bayun Allah, ga abubuwa na alkhairi tai. Sai ya mutu, gashi ya ji daɗi duniya kuma ya ji daɗi kiyama. Ya mutu sai shiga aljanna. Allah ya sa mu wanye lafiya. Nabi kuma wanda shi da minan nari ila aljanna, dan duniya gashi nan da kire yake samu ya ci abinci, amma kuma duk da haka nan baya rabuwa da yau manzon Allah salati, baya rabuwa da kyautata samu uwaye, baya rabuwa da ziyara, baya rabuwa da ayyukan alkhairi. Sai ya mutu kuma sai Allah ya bashi aljanna. Kaga duk abin da yayi ya ji da yau wahala a duniya, to in ya je kiyama sai ya manta. Gashi hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa za a ɗauko wanda yafi kowa jin daɗin rayuwar duniya a kasa a gefen jahannam, ba cikin jahannam ba, gefen jahannama sai gun ɗaya zai manta gaba ɗaya a rayuwarsa ya taba jin wani, ya san wani abu ya shi daɗi a duniya, zai saboda musibar jahannama. To kuma akwai wanda minal jannati ila nari, wanda shi nan duniya Allah ya bashi kyakkyawa, ga kuɗi, ga mota, ga duk wani abu nan ake Allah yake baiwa na ni'ima a duniya Allah ya ba su, amma zina bai bari ba, caca bai bari ba, shan giya bai bari ba, cin haramun bai bari ba, kaza bai bari ba, kaza, duk abubuwan da Allah ya haranta shi na yi, kuma abin da Allah ya ce yayi baya yi, sai mutu kuma shi Allah ya tura shi jahannama. Kaga ya rayu cikin duniya mai daɗi kuma ya tafi. To na ƙarshen nan yayi kowa matsala, Allah kare mu da shi. Shi da wanda minan nari ila nari, shi nan gidan duniya minan nari yake, cikin wuta yake, cikin musiba, talauci ya masa riga da wando har da babbar malin malin da kuma hula har ma da takalmi. Talauci ya masa kaka gida, abin da zai ci da kyar, amma fa baya sallah, baya salati, baya gaida mai sallar, duk wani aikin alkhairi baya yi, kuma duk abin da Allah ya haranta yana aikatawa. Wannan sai ya mutu kuma sai Allah ya tura shi mina jahannama, Allah ya kare. Wa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sai ka ce wa a'udhu bika min fitnatil mahya, ya Allah ina neman tsarin ka daga fitina ta rayuwa, fitinar rayuwa. Kun ga rayuwar nan wallahi alazim akwai fitintinu a cikin ta, baka rabuwa da fitintinu kuma sai da kabar duniya. Kana fita cikin wannan fitinar zaka afka cikin wata, to sai ka roki Allah ya sassauta maka fitintinu, sai Allah ya kare ka da wayannan fitintinu. Yanzu fa ko kusan mulki fitina ce, iya fitina ce, kuɗi fitina ce. Allah yake baka kuɗi su zamanto fitina gare ka, ake baka iya su zamanto fitina gare ka. Akwai wanda wallahi sanadiyar tausayi ke iyansa ne, ko babu?
Dubunnai sanadiyan tension kin su diyansu ne. Akwai wanda ta dalilin diyansa zai saba ma Allah ya je yayi sata. Ba haka ba ne? Wannan ba fitina bace? Akwai wanda saboda mulki zai saki hanya ya je yayi shirka kuma sai ya mutu a ciki. Ko kun san mushrikai yanzu ƙasar nan har da lasisi gare su? Yanzu shirka ta zamanto abin da kamar yadda ka san fermi haka shirka take. Kana ganin mutum da sifar mutane kirki ashe mushriki ne. Ba ka gane mutum mushriki ne sai in ya shiga cikin jarabawa. Misali, mutum ne ya so irin wannan bashikin da ake yayi sabo irin ɗan 600, sai ga zo ka so, misali nake bayarwa, sai ka zo masu mashikin ka na 600. To wanda yake mushriki sai Allah ya jarrabe sa, za a sai a sace mashikin. To mushriki ba zai dangana ba, sai je sai an buga masa ƙasa a ga suwaye suka doka, ko sai an mido shi. Eh, baji ba? Ai sawun ana sai ana kwashi sawun barawun. Eh, sai ya je ai masa surkulle, ai masa surkulle. Eh, musamman in ya je irin masu ƴan duniyar zamani masu cewa su suna aiki da rahani, sai a ce ka nemo allura 100 ba ɗaya, allura 100 ba ɗaya, sannan kuma ka nemo gwauran kiski. Ya ake gane kiski? Gwauran kiski matashi. Ko kun bayyana? To da haka za a hada mai, sai ce ai ina za mu sako, kuma a ce ka je ka nemo tururuwa mace yar kaza, wasu abubuwan da haka na wanda hankali ba zai doka ba, ko a ce ana buƙatar ka kawo antar kiyashi. Kaga an baka aiki, ce ba za su iya ba, amma za akwai masu yi, akwai masu yi. Allah ya sauwake, Allah ya kare mu. To fitinar rayuwa kenan. Kuma daga cikin fitinar rayuwa ka jarauta da son kuɗi. Son kuɗi fitinar rayuwa ce, har su hana ka bota mu Allah, wallahi fitina ce. Da son mata fitina ce ta rayuwa. Akwai wanda fa shi da kaga shi nan ka wallahi ma yi shi duk wanda ya gani ya ta birga shi, kaga wanga yayi da lahiya, kina cikin fitina ko? Wallahi akwai wanda duk wanda zai gani haka ne sai ya tashi. Kaga wannan sa yana cikin jarabawa, kina cikin fitina ta mi ta rayuwa. To Allah ya kare mu. Da kuma fitinar mutuwa, wal mamat, fitinar mutuwa, tun daga dokar rayuwa, zama cikin kabari, tashi, duka wannan fitina ce ta mutuwa. Ya aka barka da kai a barka da mutuwa kare a ce maka babu kiyama, wallahi tashin hankali ne. Da Allah zai ce kawai mutuwa ce kadai babu hisabi, wallahi ita kanta tashin hankali ce. Da duk tsagerancin ka, duk iskancin mutum a rayuwa, kuma duk imanin ka a rayuwa, in ka zo mutuwa sai ka san ka haɗu da ita. Ita ce abu guda ɗaya wanda kowane mutum yana jin tsoronta. Ba malam, ba jahili, ba almajiri, ba mai kuɗi, ba talaka, ba mai mulki, ba wanda ake mulka. Kuma kowa da kowa zai ganta, to da ba wanda zai tsayawa. Kazo muke fira da wani, ana hirar shekaru, ai yanzu sun kusa kai shekara ta 40 ba biyu. Sai na ce to yanzu misali wani da a ce shekara 40 zaka yi a duniya wanda Allah ya rubuta maka, kaga sauran shekara 2. Yace wallahi wala inda ana ganin ta ko baka ya tsere mata. Kullun yanfa'akum al-firaru in farartum. Bai da zaka ka tsere mutuwar. Ka roki Allah dai ya sanya ka cika da imani. Allah ka taimake mu da mutuwa da imani.
Amin.
Allah ka taimake mu da mutuwa da imani. Malam Jabir, in mutun ya mutu da imani ya wanye lafiya wallahi. Ya ji daɗin sa. Barka kan sai ai masa ita cikin kabari, mala'iku za su yi maka barka. Wai ina idan mutun ya aure da ran farko ba ana rakosa ba? Ana akwai abokai an gaye har da wata kaza? Eh, ba haka ba ne. To wanda ya mutu da imani fa mala'iku ne za su tange sa an gancin fa. Allah ya samu wange lafiya. Allah ya samu wange lafiya. Wa min azabi wa min fitnatil masih wa min fitnatil qabr, da kuma azabar kabari. Kabari akwai fitina gare sa. Yana fitina, musiba ce. Manzon Allah in aka tana kabari, in aka faɗi kabari, annabin Allah kuka yake. Kuka annabin Allah yake. Saboda mi? Li'annahu awwalu manzil min manazilil akhirah. Shine farkon masauki cikin masaukin lahira. Kuma abin da ka tarar a cikin kabari shine alamar cewa kiyama idan ta shiga makomar ka fa. Idan mutun ya waye gari kansa cikin kabari na cikin jin daɗi, to da ikon Allah mai kiyama zai ji daɗi. Idan mutun ya waye gari kansa cikin kabari ya ga kansa cikin azabar, to Allah ya tsare mu har kiyama ma cikin azabar yake.
Ai kaga dole mutun ya tsori kabari ko? Kuma duk abun ka sai ka da mala'ikun nan guda biyu masu tambaya. Masu tambaya man rabbuka. Wallahi kowanne mu sai ya masa wannan tambayar. Allah ka ba mu iko amsawa. Shi ya sanya abunda aka fi ƙauna in ka zo jana'iza kuka binne mamaci, to ku maimaita, ku yawaita addu'ar Allahumma thabbithu indal mas'ala. Allah ya bashi ikon amsa tambaya. Amma abun mamaki malam Jabir, uwayen malamai magabata da tiza wannan in mun aka je da su jana'iza kaga ana ta karanta wata alam na shara. Ina alakar alam shara da gawa wanda shi yana cikin jarrabawa? A karanta ila fi quraishi, a karanta wace ce, duk ba su da alaka da shi. Wallahi alazim manzo Allah bai koya mana haka ba. Mi annabi ya karantar da mu, mi yake ciki? Yana cikin halin haula za a mai tambaya ko to ku roƙa mai Allah ya sa ta jarrabawar. Amma sai kuna ta rabbana atina fid dunya hasana, kan ku kuke nema fa shi ba da shi ba, shi dan shi tashi ta kare, shi tashi ta riga ta kare. Allah ya samu wani lafiya. Wa min fitnatil masih ad-dajjal, da kuma fitnar masih ad-dajjal. Dajjal in Allah ya da wataran za mu shirye muhadara ta musamman akan alamatus sa'a, alamomin tashin kiyama. Dajjal na daga cikin su wanda zai kewaye kowane cikin duniyar nan gaba ɗaya, duk wata ƙasa a duniya sai ya shige ta, banda gari guda biyu, banda Makka da Madina ba zai iya shiga ba. Annabi Allah ce zai zo ya tarar a bakin Makka mala'iku sun kewaye ta, haka Madina mala'iku sun kewaye ta, ba zai shiga ba. Hurras suna gadinta, sai ya tsaya bakin ƙofar Madina, sai ya daga sauti ya kira, ya ce duk namu jama'a su hito. Haka duk diyan banza za su dinga fitowa su bisa, duk wani arne ba zai saura a can ba. Ko kun fahimta? Daga dan ka tai umara ka je ka cika mutu can, in ta tashi kiyamar to ai in dai mutunan banza kake to ba za ta yi maka amfani ba. Da ana da zama a cikin Makka yana mutum amfani, sai mutum su Abu Jahal sun dace, ba haka ba ne? Abu Lahab ya dace ko su Utba da sun dace, amma ina duk da hakan kuma sai Allah zai musu azaba. Allah ya samu wani lafiya. Mu rabu kai duk abin da zaka yi duniyar nan dai ka roki Allah ka bar ta lafiya, ka tai wajen Allah, Allah na maraba da kai. Ya hika wallahi da ka tara duniya ka bar madiyan ka ji dari, gwara ka je wajen Allah salaman salama. Allah ya taimake mu. Wa min azabi nari, da kuma azabar wuta, annar, wannan wutar da Allah ya halitta dan azabtar da kafirai da mujrimai. Ka dibi girman matsalar wuta, kamar da hadisi yana cewa sai da aka yi shekara 1000 mala'iku suna hura ta lokacin da Allah ya halicci wuta. Allah ya ce mala'iku su hura wuta shekara 1000, suka hura ta tun tana fara sai da ta koma ja. Allah ya ce a sake hura ta na shekara 1000, ake shekara 1000 ana hura ta. Yanzu haka annabi ce baka kirinci jahannama wulik take, baka ce kik. Sannan kuma ga irin abun da ke da ko cikin musibu, to ka roki Allah ya kare ka. Akwai kunama ta huta, akwai wanda wasu farutta za a yi musu, malam Jabir, farutta na ƙarfe na wuta cikin jahannama suna kirtar huskokin su da shi. Akwai wanda azaba su ta al'aura su za a dinga yi musu, a dinga sanya wani ƙarfe a al'aurar mutum mazinaci. Duk mazinaci in ya mutu bai tuba ba, to in ya je kiyama ta farjin sa Allah zai dinga masa azaba. Za a dinga sanya wani ƙarfe na wuta a cikin farjinsa, ana mirdawa, ana narkarwa, kuma abin da yake fadowa daga cikin farjin na jini da ruwan shine za a yi masa ji a dinga ba sa yana sha. Allah ya kare mu, Allah ka kare mu da wannan musibar. Wasu'il masir, da kuma mummunar makoma, da mummunar makoma, su'il masir, mummunar makoma, a ce mutun ya mutu ya shiga wuta, Allah ya kare mu. Malaci wa amma makruhatus salati, amma abun da yake makruhi a cikin sallah, malike cewa faddu'a'u ba'da al-ihram, yin addu'a bayan ihrami, yin addu'a bayan ihrami, kamar ya ka roki Allah wata buƙatar ka a bayan ihrami. Amma ana yin addu'a bayan ihrami, da mutun yayi Allahu akbar zai buɗe ne da addu'a. Akwai du'aul istiftah, kace Allahumma ba'i subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda, ya ce in annabi yayi kabbara sai yayi shiru, sai da tabbin manzo Allah, wai me kake fada? Sai manzo Allah ya karantar da shi wannan addu'a. Kuka ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, har zuwa ƙarshe. To wannan addu'ar an so ana son ka yi ta, bal ma Nasiruddin Albani ya kai ta cikin wajibat ka karanta.
To yin addu'a bayan ihrami, in kai ihrami bayan addu'a, yin addu'a ka roki Allah buƙatar kana makaruhi ne. Wa qabla alqira'ati, da kuma gabanin karatu, gabanin mutun yayi karatun Fatiha. Wa du'a fi athna'il Fatihati, da yin addu'a a lokacin da mutum yake cikin karatun Fatiha. Ba addu'a idan ana karatun Fatiha, idan sai an kare. Wa athna'is surati, da kuma lokacin da ake karanta sura, mutum illa Allahumma. Ya tabbata a hadisin Annabi cewa idan kuna karanta Qur'ani koda a cikin sallah ne, manzon Allah in ya zo da aya ta azaba yana karatu, sai roki Allah ya kare su da wannan azabar. In ya zo da kuma aya ta rahama, sai roki Allah ya sada shi da wannan rahama. Cikin sallar ma ana yi. Haka ya halitta kana sallah in ka ɗauko ana ta wa hurul ain ka amsali lu'lu'il maknun, ce Allah ya baka su. Eh, taka roki Allah shi baka su. In ka zo kuma ana ta wala hamu tsairin mimma yasto, kace Allah da mu ciki, sai Allah ya sada mu da shi. In kuma ka zo kana karanta azaba, kana karanta zancen azaba, to sai ka ta roƙon Allah ya kare ka, ba laifi. Kuma yake cewa wa du'a fi ruku'i, da yin addu'a a cikin ruku'i. Ba addu'a lokacin da aka yi ruku'i, sai da ayi tasbihi, subhana rabbiyal azim. Wa qabla, da kuma kafin a tayi ruku'i, ba wata addu'a da ake yi, ba wata addu'a da ake yi a cikin abin nan, a cikin a kafin a je ruku'i. Da mutun ya kare karatu to zai kabbara ne, zai kabbara. Wa qabla at-tashahhud al-awwal, da kafin tahiyya ta fari, kafin mutun ya tayi tahiyya, to babu wata addu'a. Bal abun da yake cikin shine yin addu'a a cikin bayan tahiyya, shine ya zo a sunna ko yin addu'a a cikin tahiyya bayan tahiyya kenan, ba kafin tahiyya ba, ba kafin tahiyya ba, shine wanda yake. Na'am.
Koda da Hausa.
Addu'a to za mu zo mu ga hukuncin yin addu'a da Hausa nan kadan, muna jiyo takarda kashi za mu fara yin addu'a da Hausa, za mu karanto sa. Mali yake cewa wa qabla tashahhudil awwal, da kafin tahiyya ta farin, wa du'a lil ma'muni ba'da salamil imami, da kuma yin addu'ar mamu bayan liman ya sallame sallah. Idan liman ya sallame sallah, kai kana cikin tahiyya, ko da baka yi da tahiyyar ba, in ya sallame kai sallamewa zaka yi. Ko kun bayyana? Akwai wanda zaka ga su liman zai dago daga taso daga ruku'i ko sujuda afwan, sai ba sa tasowa, ko kuma tahiyya liman sai ya sallame shi bai sallame ba. Idan liman ya sallame ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, to an kare, kai ma ko baka ida ba sai ka yin addu'a a lokacin da liman ya sallame sallah makaruhi ne inji malam. Ina ba da mu fahimta. Wasujudu ala thiyabi, da yin sajada akan tufafi, mutun yayi sujuda akan tufafinsa, irin manyan riga ka sanya, duk da ya zo a hadisi annabi ya hana inda ka sallaka ka daɗe rigar wandanka, a rigar a hannun kafar wando, annabi ya hana mutun ya daure abu tufafinsa cikin sallah, ko zaka sake su ka kai sallar. Malaci wal busuti, da kuma akan shimfida. To wace irin shimfida? Na'am, wace irin shimfida? Ba a sallah akan abun da ake barci ne? Ana yi ko ba yi? Na'am, an ji ba? Abinda ake misalin a ce abin da ake barci akai ba dole ba sai mutala aiko. Ana yi idan babu Dauda. In tabbas in ba Dauda za a yi sallah, tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Haka albusta shimfida ba malaci an ka makaruhi ne yin sujuda kan shaida wa shibihi ma da makamancin wannan, mimma fihi rafahiyya, a cikin abun da ke da akwai alfahari a cikin sa. Duk abun da zai zamanto akwai alfahari, zai sanya ka alfahari a ciki, to ba a son yin sujuda a kansa. Sannan bi khilafil hasil, sabanin tabarma. To yanzu mun zo zamanin da moket take da cikin masallaci, wasu masallaci da ma kafin a sanya mosket sai an sanya wata matala. Ba ga ba ne, sai an sanya wata matala mai taushi, kana sujuda kai ka ji kai dan ƙasa. Kaga an shiga wani zamani ne wanda babu laifi akai. Bi khilafil khasir fa innahu la yukrahu sujudu alaiha, sabanin tabarma babu laihi akan ai sujuda akan tabarma, ba laihi da mutun ya dora goshinsa akan abin da ake so. Malamin zama cewa shine abin da aka fi so shine goshinka ya tabo ƙasa.
Goshin ka ya tabo ƙasa. Amma babu laifi dan ka dora goshin ka ba a saman ƙasan ba. To na ai abin da ake da buƙata shine ka dora goshin ne da ƙasa. Wallahu ta'ala alam. Walakin tarkuha aula, sai dai barin dora goshi akan tabarma shine mafi fifiko, shine mafi soyuwa. Wasujudu al ardi afdal, yin sayda akan ƙasa ka dora goshinka a ƙasa, mala ya ce yafi lada. Sujuda akan dora akan ƙasa yafi lada. Sai dai yanzu a duniyar da babu, ai yanzu ka ce ka ɗauko ƙasa ka sanya wa masallacin, ai kuma ka babu laifi kuma kana da lada, shi Allah ya san niyya. Mala ya ce wa minal makruhi, na daga cikin abun da yake abun kyama, as-sujudu ala kauri imamatihi, mutun yayi sujuda akan nadin rawaninsa. Wannan mun karanta a baya, babu laifi ko makaru, sai ya ce makaruhi ne, an kyamace. Aw tarfi kummihi, ko kuma mutun yayi sujuda akan abin nan yake suna hannun rigarsa, hannun riga shine kammi kummi kummihi, hannun riga shine kum, hannun rigarka. Ashe sa Imam Malik a mazhaban Malik ya daga an bi salli mai su dinga sanya manyan riguna, amma ba so yake shi ga wasi'u akmamakum, ku girmama rawunan ku, sannan kuma ku dinga watan girmama hannayen rigunar ku. Yasa kaga duk dan Sudan an ga shi rigunan na ɗan Sudan sai ga ta hannu kusan sakat centimeter, hannun riga dan sakat centimeter, kuma su ba sa rabuwa da rawani, ba sa rabu duk da rawani ma manzon Allah sallallahu alaihi yana yi. Mala ya ce auri da'ihi, ko kuma rida shine mayafi. To namiji yana sanya mayafi ne? Namiji baya sanya mayafi na mata, sai dai akwai mayafin ne na maza. Akwai irin abun da yake na maza ne wanda ba daidai ba. Allah ga wasu malamai irin misalin kamar abun da ake dora harami kuma sun sako me irin na Saudiya, ihrami, ai ya ce ihrami wannan horin kyallan fari da ake sanya, ihrami bakawiya kenan ko, wallahu ta'ala ala. Saka ba layi sanya wannan abun. Malike cewa wal qira'ati fi ruku'i, kuma haka yin karatu a cikin ruku'i, mutun ya karanta Qur'ani a ruku'i. A sa wani lokaci in ta dan abun nan tana cije mutum, sai ka ga shi yana karatu, yana abun nan, yana karatu cikin ruku'i, to makaruhi ne. Bale ce wasujud, haka ma karatu a cikin sujuda, ai ba a karatu a cikin sajada. Qur'ani inda ba in ba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, wannan ita addu'a ce ko? Amma in ba ita ma suka ce makaruhi ne ayi karatu a cikin sujuda. Wad du'a bil ajamiyyati lil qadir al arabiyya, tambayar ka ta zo kenan, da yin addu'a da yaren ajamanci. Ni ajamanci? Duk yaren da ba larabci ba, in har mutun ya iya larabci. Makaruhi ne kai addu'a da Hausa cikin sallah in ka iya larabci, amma in baka iya ba to babu laihi, sai ka ga wa Allah bukatarka, sai dai kai ta asirri. Saboda kana saka Hausa cikin sallah kuma sallah ta samu matsala. Ba a Hausa cikin sallah. Ta Hausa la sallah gaba ɗaya larabci ake yi. Amma in zaka roki Allah to kai da Hausa, to ka asirta, ka ɓoye addu'ar ka, kai a cikin zuciya. Kuma kada ya sanya dan mun ce kai da Hausa ka zaman to kai kullum Hausa za ka yi, ka shiga bincike ka nemi malamai me ya kamata in faɗa huri kaza, sai ka roki Allah. Ba wata addu'a da zaka roka a duniya a ce akwai ta da larabci ko, sai ka samu ka haddace, in ka zo cikin sallah sai ka fashe da kuka ga yawa Allah bukatarka. Ina ba da mafahimta. Wal iltifatu fi salati, da waiwaye waige bayan cikin sallah, mutun na sallah ya waiga, waiwaye mutun yana sallah sai ya juyo baya, ko ya dan juya haka, makaruhi ne. Amma in ya bar alqibla fa, to sallar ta lalace. Idan mutun ya juya ya bar alqibla, in ba cikin sallar yaki bace, to sallar ta lalace. A sallar yaki mun karanta cewa ana iya waiga. Idan sallar yaki ba dole ba sai ka kalli alqibla, kawai zaka sanya gaban ka ne ka ji ka tai, kamar sallar nafila ma zaka iya kalla ko ina ka kai. Muka ce ya halitta a sunna ma zaka iya yi, ka hau abun hawanka ka kabbarta sallah. Amma in sun samu lokacin zaka yi kabbar harama ka kalli Ka kalli alqibla, daga nan kuma sai ka juya ka kare mutun daga kasuwa, daga gidanka zawwa kasuwa zaka iya nafila. Daga gidanka zawwa shagonka zaka iya nafila. Daga gidanka zawwa ma'aikatarka zaka iya nafila. Saman mota ko mashin ko makamancin haka zaka iya yi. Don annabin Allah ma yana yi ba laifi. Na'am. Nafila saman mashin, eh, kawai mutum zai kabbarta ne ya karatu, yayi du'a wal istiftah, ka ci gaba. Ba zai sai ka riƙe hannu ba ciki, kana ta kana abu ne, kana ce kana yi, kai ga san sallah kake yi. In aka zo ruku'i kai Allahu akbar, ka sun kai da kanka, in sujuda kuma ka dan ƙara dukawa, eh, zaka yi, zai yi, ba laifi akai, ba laifi akai. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sallallahu alaihi wasallam. Mali yake cewa wa tashbiku asabihi na
Ko da kana tafiya ne haka ne.
Eh, kana tafiya da shi zaka yi sallar. Ana dan can kana saman shi, kana gaje, kana gudu.
Kamar ne kana
A saman sayyada Alhaji dudduke zaka iya kai. Amma in so samu nafila in saman abun, ba saman abun hawa ba, in dai ba saman abun hawa ba ne a kafa, to kai ta a tsaye yafi. Ka shiga masallaci kai, kuka samu cikin gidanka kai sallar ka, tafi lada. Wallahu ta'ala alam. Eh, mutum yana tafiya a kafa, to gaskiya ban karanta wannan ba. Abin da na karanta shi ne annabi na yi in ya hau abun hawa, amma mutum yana tafe ban karanta wannan ba, ban san wannan ba. Wallahu ta'ala alam. Yana buƙatar sai an yi bincike, an tabe malamai. Malai yake cewa ai wa tashbiku asabihi, da kuma hada hannaye mutun yayi haka cikin sallah makaruhi ne. Mutun shi ne tashbik, ka sada hannayenka, kuskure ne. Ashi za mu karanta wa faqra'atuhuma, da kuma dan jan su suna qas. Mutun na sallah kana dan jan qas, kana sallah kana qas, makaruhi ne. Kina wasa da hannaye ba bai da kyau, makaruhi ne. Wa wada yadayhi ala khasiratihi, da kuma hada aza hannayensa akan marasa ko kugunsa. Mutun ya aza hannu akan kugu, ka riƙe gugu cikin sallah, ba a riƙe kugu cikin sallah. Kuma har yanzu fa wasu ba su sanya ake riƙe hannu ba cikin sallah. Kuma har yanzu karatu bai zo musu ba cewa ba a sakin hannu cikin sallah, dan bai tabbata ba asar manzon Allah yayi sadan. Auli mafi rinjaye duka hadisi suka zaga da wannan zantutuka, malamai su yi maganganu akan su. Abinda annabi yake shine yana qabadu, yana riƙe hannayensa a sallah. Ba wata sallah da manzon Allah ya saki hannu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kuma hannayen nan wasu hanyar zaga wani fa wani hagu yake dora saman dama, haka wasu zaka su, alhali dama ake dorawa saman hagu. Kuma muka ce riƙe hannun nan kashi biyu ne, ko kai alwada ko kuma kai alqabdu. Wadau shine ka dora wannan akan wannan, kaga kai wadau kenan, kuma a ƙirji ake dorawa. Kaga zo ka riƙe tumbinka cikin sallah, kana gwada ma Allah ka koshi ne. Wadau za ka yi, ka dora saman ƙirji ko kuma saman, ko kuma ka riƙe haka, sanya wannan ka riƙe su a haka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka je ɗan yatsu da hada cikin sallah makaruhi ne. Wa iqa'uhu, da kuma watan zama akan dugadige, zama saman dudduge. Iqa, zama saman dudduge makaruhi ne, an kyamace wannan. Mutum ya zauna saman duddugen sa, ka hade duddugen ka guda biyu sai ka zauna saman su, makaruhi ne. Kamar haka eh da kai makaruhi ne. Sai dai ka shimfida ta, masha Allah. Wannan shine zaman da annabi yake yi. In aka zo kuma raka'a ta ƙarshe sai ya turo ta, sai ka turo, masha Allah, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Amma mutum ya zauna saman dudduge makaruhi ne. Na'am. Wasu malamai suka ce babu laifi akai, amma duk wasu suka ce tunda dai annabi bai abun nan ba, to ka dan nisanta akan ko man taqashubuhati faqad istabara li dinihi wa irdihi. Shi abu ya gace maka ko shubuha ce, to ka ba su ka kai zuwa ga kawai ya daga ci annabi yayin zaka iya kai, in baka iya to an san larura ce ta rashin lafiya. In mutum bai da lafiya Allah ba zai kama shi ba kan wannan. Wa taghmidu ainihi, da kuma rintse idanu, rintse idanu, mutun ya rintse idanu cikin sallah, ka rumtse idanunka. Wannan aqida ce ta Kirista. Ba Kirista ba, yin Kirista na addu'a ga yaro idanu, Kristanci ne wannan. Ba a rihe idanu cikin sallah. Kuma sannan ba a kallon fulakon masallaci ko adam masallaci, ko kuma kana kallon abunda rigar liman. Ka san akwai wanda su in kana gaban su yana kallon dinkin ka ne. Eh, wani kuma kawai in ya shiga masallaci A kira a kare duk ya kare kallon shi, duk wani amful ke cikin masallaci kake a kare sallah ya sani. Duk wani abu da cikin masallaci ya sani. Wannan kuskure ne. Ko mutun ya kamar gard, kana gard a in ana sallah idan ka a inda kake dora goshi suke kallo, shine sunna. Inda zaka dora goshinka nan kake kalla. Ko mun fahimta? Inda kake dora goshinka dan zaka dinga kalla. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Bala ce wa taghmidu ainihi wa wad'u qadmihi ala al-ukhra, mutun da kuma daga kafa, dora kafa akan wata, mutun ya dora kafa shi haka cikin sallah, ka ɗauko kafa ka azata haka, kuskure ne, makaruhi ne. Mun fahimta? A kasa akwai masu irin wannan aqidar. Wa tafakkurihi bi umuri bi amri dunawiyyin, da kuma shiga cikin tunanin al'amarin duniya, tinye ta shige ka nutsa kana ta tunanin wataƙila Alhaji wani ya kusa hidda zakka, wataƙila za a yi kaza kaza da kaza da kaza, ga bikin wani ya to wani ba sai uniform ba, kuma ba da kuɗin kota za sai mu duk cikin sallah ba, ina biyar wani kaza, ana biya ta kaza. Kaga wannan kai nisa ko ne cikin sha'anin duniya. To makaruhi ne kaza tunani cikin sallah ba, in tunanin yayyawaita ma yana lalata sallah. Har ma akwai suke ganin a gun malaman fiqh mutun ya zo yayi sallah a tambaye sa me ya karanta a cikin sallah ya kasa bi, suka ce bai da sallah saboda babu natsuwa a cikin sallarsa. A tambaye ka liman kin ko wace sura da wace sura ya karanta, in dai ba bai dokowar, in dai ba gangaro ka haigwani ba ne, kusan gangaro ka haigwani a ramma dan birni a Qur'ani, kazan su ne ke ta yawo ta ko ina, su ɗauko sama su ɗauko ƙasa tsakiya, kullun kaga suna mu Qur'ani da ake mafatiha. To in ba wannan ba ne ka kun baka haddace ba, a tambaye ka ce to gida ya ɗauko ta wata aya ne, ana ta dai fa bi ayi ala'i rabbikuma tukazziban. Eh, ba su amma ba su abin da ya karanta, amma ka sani kuma baka san abin da ya karanta ba, to akwai matsala, akwai matsala. Wani ma sai an tayi wala dhalin bai san ko an tayi wala dhalin ba, wani har a rago daga ruku'i ko a tayi sujada bai sani ba, tunanin shi ya tafi can nesa. Malik ya cewa wa hamli shay'in bi kummihi, da kuma ɗauko wani abu da hannu riga, ka ɗauko wani abu ta hannu rigarka, makaruhi ne. Mutun ya ɗauko wani abu ka tayi sujada sai ka ɗauko wani abu cikin hannu rigarka, eh, makaruhi ne. To ya hukuncin ɗauko salula a kira ka tana kasa an kira ka? To dan sai mu ce wajibi ne ma ka kashe ka cire wannan suwar saboda a samu anina a cikin sallah. Duk wanda aka kira sallah tana kuka tana kasa, to ya duka ya ɗauko ta ya kashe ta, saboda a samu natsuwa a cikin sallah. Au fammihi, ko mutun ya ɗauko abu ta bakin sa, ka ɗauko wani abu da bakinka. Wa absun bilihiyatihi, da kuma wasa da gemi. Ana sallah kanka ta jan gemi haka, kana jan gemi, ka ja shi in kai haka da shi nan, kai haka da shi nan, kamar ka zo zancen aure. Makaruhi ne. Wal mashhur fil basmala, da kuma abun da yake shahararre a wajen malamai game da sha'anin basmala, cewa yin basmala makaruhi ne, sai dai malaman hadisi sun yi musu raddi. Wannan malaman fiqh suke yawan kawo wannan, sun dogara da hadisan da ba sa da inganci, amma yin basmala a sallah wajibi ne. Kakka kuskura kai sallah ba kai basmala ba. Da isti'aza da basmala wajibi ne a cikin sallah, da farilla da nafila kai wajibi ce, musamman ma farilla. Haka annabi dalili suka ce saboda manzon Allah har ya mutu yana yi. Annabin Allah in ya kabbarta ya du'a ul istiftah sai ce a'udhu billahi as-sami'il alim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi wa min ash-shaytanir rajim, sai bismillahir rahmanir rahim, sai shin karatun Fatiha. Sai dai basmala da isti'aza ana yi ne sirriyan, a asirce ake yi. Kuma kai ke ba da sallan ko kai ake banya sallah, in zaka karanta in dai a asirce ake karatu, to dole sai kai basmala da isti'aza, sai kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, bismillahir rahmanir rahim, sannan ka fara karatu. Bisa'i bisa ina ba mun fahimta. Wannan haka Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a cikin littafin sa, kuma hadisan da zai kawo ingantattu ne, ya tabbata da manzon Allah har annabin Allah ya mutu yana yi. Kuma Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na'am. Idan mutum yana biyan liman a sallar da ake bayyana karatu, a sallar da ake bayyana karatu, zai saurari liman ne. Kaga kenan baka da alaka da isti'aza da basmala, saboda kai ba za ka yi karatu ba. Amma idan inda ake koye karatu ne, To liman tashi daban, lakum dinukum waliyad din. E kowa yayin nashi. Ko mun fahimta? Shi yasa muka ci karatun Fatiha wajibi ne akan duk wanda yake yin sallah bayan liman, amma inda ake koyi karatu. Inda ake koyi karatu. Magariba raka'a ƙarshe wajibi kowa ya karanta Fatiha. Sai dai Allahumma ya kasance liman yayi ruku'i kafin ka je ka ida, wannan baka da laifi. Amma ka zauna kai ba karatun Fatiha, to malamai suna ganin sallar ka tana da matsala. Ina ba mun fahimta. Wallahu ta'ala a'lam. Mali yake cewa wat-ta'awudh al-karahatu fil faridati, da kuma isti'aza makaruhi ne, an karhanta a cikin sallar farilla dunan nafila banda sallar nafila. Wannan mun yi raddi akan wannan cewa zaka yi isti'aza, zaka yi basmala. Dalilin mu annabin Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam. Ko sana sha faɗa muku cewa a wannan makarantar makaranta ce wadda kawai ana karatu ne akan manhajin annabi. Za mu karanta littafan malikiya da ikon Allah tun daga Akhdari har mu dangane in muna rayi har mu dawwana kubra insha Allah. Sai dai fa duk magana da malamin da za mu zo da ita idan ta ci karo da ta manzon Allah, sai dai mu roƙa masa gafara. Eh, sai dai mu roƙa masa gafara, sai mu aje na malam mu riƙina, saboda annabin aka turo mana. Ko ni ne zai magana ita ta ci karo da da'awar annabi, to kawai a aje ta. Eh, dan ba annabi ne ke ba. To karanta zan yi in zo yi bayani. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Malace wa an malikin qawlu bil ibaha, an samu daga al-imam Malik, shi kuma ya ce mubahun ne, ya halitta ayi. Kaga sun samu saɓani, amma dai annabin Allah yayi, tunda annabin Allah yayi to shikenan, qudil amru alladhi fihi tastaftiyan, kawai ba sai annabi fatawa ba, annabin Allah yayi. Wa ibn Maslamata annaha manduba, Ibn Maslama ya ce shi kuma mustahabbi ne, an so kai amma ba wajibi ba ne. Shi kuma Malik ya ce mubahun ne. To mu muna tare akan cewa wajibi ne akan yin ta. Wa ibn Nafi'in wujubuha, Ibn Nafi ya ce wajibi ne kai isti'aza da basmala a cikin sallah. To mu muna kan wannan ra'ayi na ƙarshe. Allah ya saka wa Ibn Nafi da alkhairi, su kuma wancan Allah ya yafi musu. Fa in fa'ala shay'an min al-makruhati, malace idan mutun ya aikata ɗaya daga cikin abin da muka aikata na kyama wanda aka kyamace yi a cikin sallah, malace kuriha lahu zalika, an kyamar masa yin wannan ne, amma wala tabtulu salatuhu, sai da sallarsa bata lalace ba. Dan mutun yayi makaruhi, ka ɗauko wani abu cikin hannunka da makamancin wannan, sallar bata lalace ba. Sauran minti nawa, Malam Jabir? Lokaci yayi. To Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. So yake Malam Jabir, littafin nan kafin mu je Ramadana mu karisa, kafin a je hutun Ramadana, muna dawowa Ramadana sai mu tashi kan Izziya in Allah ya yarda. Allah ya taimake mu akan yin haka, kuma Allah ya ba mu nasara. Ubangi subhanahu wataala ya ba mu ikon gane sunnar annabi da kuma aikata ta. Jama'a, ba karantawa ba, aiki da shi. Duk abin da kaji za mu karanta, wallahi mu dinga yin ƙoƙari muna aikatawa. Wannan shi ne zaman mu lafiya duniya da alkiyama, kuma wannan shi zai sanya ka zaman to salafi na gaske. Kuma salafiya ba surutu ba ne kawai na cewa ana salafi, ana salafi. A'a, ita salafiyar aiki ce. Eh, aiki ce. Saboda da wannan sahabban annabi suka bambanta, su aiki suke yi, aiki suke yi, ba sa was da an ce ga annabi yayi. Yanzu ka dubi Abdullahi dan Abbas ba, lokacin da ya tafi aikin hajji, duk inda ya san annabi ya biya sai da ya biya, ya ce so yake ya dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kawai suna binciken rayuwar manzon Allah ne su aikata. To mu yanzu ga karatun a arha, yanzu sai ka iske a waye gari a cikin portable ka da Bukhari, ka da Muslim, ga Ibn Majah, ga Tirmizi, ga Dailami, amma kuma aiki ya gagare mu yin a tabbatarwa. Kuma wallahi ina ji muna tsoro, ina ji muna tsoron mu je kiyama Ubangiji muna hisabi abin da muke akan abin da muke karantawa. Daga duk abin da ka san zaka karanta shi, yi ƙoƙari kai application, musamman ma ka ce maka wannan abu manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam. Abinda baka iya wato sai ka bar mu Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya taimake mu akan bin sunnar Manzon Allah, ya raya mu akan wannan tafarkin, ya kashe mu akan wannan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kaseera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.